To a yau dai ake yin ta ƙarshen tuka-tuka duk, yayin da ake ta yamutsa hazo kan maganar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi a kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, inda kowa yake magana, musamman ɓangare na ɗariƙa da kuma ɓangaren izalar. Kowa dai yana tofa albarkacin bakinsa, wasu suna ganin cewar al'amarin nan dai bai daidai ba, wasu kuma suna ganin wannan haka al'amarin yake. Ya to sai gashi a yanzu gwamnati ta shirya muƙabala da Sheikh Idris game da kalaman nasa akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro, ka biyo a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da cikakken rahoton da muke ɗauke da shi da kuma kalaman Sheikh Idris Abdulaziz ɗin da suka jawo yamutsa hazo. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga jawaban daki-daki, dalla-dalla. To mu fara da ɗan takaitaccen bayanin da shehin malamin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchin ya yi, wanda ya jawo yamutsa hazo har daga bisani gwamnatin jihar ta ce ta gayyace shi domin zama da kan muƙabala. To mai sauraro, ka gyara zama, wannan su ne kalaman shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchin.
Idan wata fitina, wani bala'i ya same su, ya sauka a kansu, ƙalu, sai su ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mallakan Allah ne, kuma gare shi kaɗai za mu koma, ba wurin wani ba. To, ina masu kiran Tijjani mushe, masu kiran Inyas mushe, masu kiran Halluti mushe. To kun ji, alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu ma har abada ba za mu kira Tijjani ba, kuma ba za mu kira manzon Allah ba. Wa za mu kira? Karnuka, ku je ku yi ta haushi. Dama ba ku san tauhidi ba, ku san addini ba. Rasul jarima ya batar da ku. Rasul fitina, rasul shirki ya batar da ku. Wai har suna mamaki, wai raddi suke yi, wai dan mun ce ba ma neman taimakon manzon Allah, wai har raddi suke mayarwa. Wai sun samu abun fada, suka je suka dan yanke wannan kit. To ai yanzu kan mutane ya waye, kallon dabbobi ake muku, kallon mahaukata ake, kallon mushrikai ake muku. Shekarun baya kan kun ci kasuwan ku, amma yanzu kallon mushrikai ake muku. Kowa ya waye, kowa ya san tauhidi, kowa ya san haƙƙin Allah, ya san haƙƙin manzon Allah, ba kwaci bawa. Shekarun baya kan kun ci karanku ba babbaka, kun sa mutane shirka, kun sa mutane bid'a, amma yanzu mun karantar, kuma karantar ta yaɗu. Yanzu ba abu mamaki ba ne dan kace bana taimakon manzo Allah har wani ya kusha, ya san ba haƙƙin sa ne da maka nemi taimakon sa ba. Wa ake neman taimako? Allah. Sai za mu ce ku fassara mana wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ku fassara mana, ku mushrikai. Ku fassara mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, me ma'anarta? Kafin ku ji mamaki dan mun ce ba ma neman taimakon manzon Allah. Ku fassara mana.
To mai sauraro, bayan sauraron wannan kalamai na shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi kan cewar baya neman taimako a gurin manzon Allah sai a gurin Allah, haka tsarin addinin ya gadar, kamar yadda ya kawo ayoyi da hujjojinsa. To sai gashi gwamnati ta shirya muƙabala da Sheikh Idris game da kalaman nasa akan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Hukumar Shari'a ta Jihar Bauchi a arewacin Najeriya ta shirya muƙabala tsakanin malamai da kuma Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kan kalaman da ya yi game da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Wata wasiƙa da hukumar ta aikewa malamin ɗan asalin jihar Bauchin ta ce za a gudanar da tattaunawar ilimi ne gobe Asabar 8 ga watan Afrilu a birnin Bauchi. A farkon makon nan ne kalaman malamin suka fara tayar da hazo, musamman a shafukan sada zumunta, bayan ya yi iƙirarin cewa baya buƙatar taimakon Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Ana gayyatar ka zuwa tattaunawa ta ilimi, munaƙasha game da kalamanka cewa kai manzon Allah ma ba ma son taimakonsa kake ba, ƙarewarta kenan. Kamar yadda hukumar ta bayyana cikin wasiƙar, wannan ita ce dai wasiƙar da ta aikewa da babban malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. An ga Malamin ya bayyana cikin wani bidiyo a ranar Alhamis yana cewa ya ji daga wata majiya cewa zai yi muhawara da wakilan wasu ƙungiyoyin addini a jihar waɗanda suka haɗa da Izala da Ɗariƙa. An yi irin wannan muhawara a Kano cikin watan Yuli 2021 lokacin da aka zargi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan muhawarar ne kuma hukumomi suka gurfanar da malamin a gaban kotu, wadda ta yanke masa hukunci a yanzu haka. To mai sauraro, wannan dai sai ya ƙara jan hankali cewar shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz shi ma wai ya yi maganar ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda maganganu suke ta ya musu hazo, wancan ya ce wancan, wannan ya faɗi wancan. Kamar yadda dai muka kawo muku ɗan takaitaccen bidiyon nasa wanda yake magana akan baya neman taimakon manzon Allah sai taimakon Allah. Wasu dai suna ta ƙoƙarin yin alƙalanci akan wannan batu. To mai sauraro, bayan sauraron wannan jawabi namu da kuma rahoto da kuma ɗan takaitaccen bidiyo na shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchin, mun san akwai taka da zaka furta, tsokaci ko kuma comment ɗinka, za mu so mu ji shi a wanzu haka. Sai dai muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi sa gaskiya ta yi halinta, Allah kuma ya ƙara kiyaye mu, ya ƙara tsare mu, ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya zama gatanmu. Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba a dukkan al'amuranmu na yau da gobe. Bi salam mai sauraro, a huta lafiya.